Gidan Boka.
Ka je ka samu sabon kabari sai ka binna ta a ciki. Mu gani bayan kwana 2 kuma sai a ɗauko.
Yanzu kawo 50,000.
Malam, ba ₦50 ba, 50,000.
Ai abin sadaka ne.
To zauna ka talauce. Ina baka shawara zaka shiga wahala 50,000.
Sunana Hajiya Mama.
Malam, malam.
Na zo ne akan matsalar 'yata Suhailat, ba manema, ba mai zuwa gunta kwata-kwata wallahi.
Allah sarki.
Gashi dai mace iya mace amma ba manema.
Jifa ce.
Gidan Boka.
In ɗauko ka in taimaka maka aka gurin malami ka dinga magana 50,000, nawa ce 50,000?
Kai, la ilaha, sun zage shi.
Wa moyan mu. Gama ka ba mu aban mu da Allah.
Da wannan rayuwar ba gwara ma wani gijari gijarin mutuwa ba.
Eh, ke ne ki kawo mu haka ne. Bai zai baki kunya ba. Bai zai baki.
Gidan Boka.
Isiyaku. Kai da nace ka je kai abin nan cikin sirri ba tare da kowa ya ganka ba.
Ba wannan zancen ake ba, kai ka sani.
Kalle ni nan. Ba na so ka ɓata min shi.
Gidan Boka.
Yawa, kuna ji malam?
Eh, muna ji.
Yawa, to banda ashariya.
Amma kuɗi na 50,000 ya yi yawa, kuɗi mama yabo ne wallahi sai ka ce mu.
Yaran nan kamewa na gai.
Kai ba za ka iya mutuwa idan baka bayar ba.
Ya mutu. Ah, zai basi.
Jifa ne an jefe ka.
Zai basi amma ba reji.
Da abu.
Kuma mama a bar ni kaɗai a nan.
A'a, wani Allah kama gindin magani.
Ga mata dai.
Ko motsi baya yi.
Za mu rufe laya.
Za a rufe laya.
Shigo da garkuwar ɗan adam guda uku ce. Idan aka fasa na ɗaya aka samu matsala, aka fasa na biyu aka samu matsala, aka fasa na uku aka samu matsala, to abin nan fa ba zai yiwu ba.
Wani sabon malami akai yana nan yana bada yake bokanci ma yana bada magunguna kala-kala.
Gidan Boka. Gidan Boka. Boka gidan Boka.
To ina tallata muku wannan shiri namu na Gidan Boka domin shiri ne wanda aka fasa aka buɗe yanda malamai suke damfarar mata da ma sauran mutane. Shiri ne wanda zai burge ku kuma zai faɗakar da ku insha Allah. Ku dai ku danna mana subscribe.
Albarka Top TV.